To a wannan rana da muke ciki ne ake gudanar da bukukuwa na murnar cikar wannan ƙasa shekara 62 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. To a wannan rana da muke ciki ne a 3 ga watan 8 shekara ta 2022, al'ummar wannan ƙasa za a iya cewa suke murna domin cikar wannan ƙasa shekara 62 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. Wanda kuma hatta shi kan shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum tuni ya isa jihar a Tillabéri domin gudanar da wannan bukukuwa a cikin wannan jiha ta Tillabéri kamar yadda aka saba yi duk shekara, wanda ake kashi jihohi mabambanta. To a wannan shekarar dai shugaba Bazoum zai gudanar da wannan bukukuwan cikar wannan ƙasa shekara 62 ne a jihar Tillabéri, wanda a yanzu ma haka za a iya cewa tuni ana can ana gudanar da wannan bukukuwa, wanda kuma idan kuka biyo mu nan gaba kaɗan za mu kawo muku kai tsaye yadda take wakana a wannan fili, domin dai ku ga yadda al'ummar wannan ƙasa suka fito, maza da mata, yara da manya, domin a gudanar da wannan bukukuwa da su, wanda yake kuma wannan wuri-wuri ne wanda ya ƙunshi manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan 'yan siyasa na wannan ƙasa, da ma kuma shi kansa shugaba Bazoum ɗin da manya-manyan jami'an tsaro na wannan ƙasa, wanda dukkanin sun isa wannan fili domin dai a taya al'ummar wannan ƙasa murna da cikar su shekara 62 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. To a ko shakka babu jihar da ake gudanar da wannan bukukuwa na wannan murnar cikar wannan ƙasa shekara 62 ita ce jihar Tillabéri, kuma jihar Tillabéri jiha ce wacce take fama da hare-hare na 'yan ta'adda, wanda za a iya cewa babu wata jiha da take fuskantar ƙalubale na tsaro kamar wannan jiha ta Tillabéri a cikin jihohin da ake da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To yanzu haka dai masu sauraro, ku ɗan biyo mu nan gaba kaɗan, za mu kawo muku a yadda take wakana daga wannan fili domin dai ku ga irin yadda al'umma suka fito da kuma yadda abubuwa suke wakana a dai wannan jiha ta Tillabéri.